Idan masu kallon mu sun fahimce ka, kana so ka ce koyi da rayuwar Malam Aminu Kano zai iya zama hanyar da za a magance matsalar tarayyar Najeriya?
Ai inda an bi ta abin da ya da an ɗora akan ginin da ya fara, ai da Najeriya ba haka take ba a yanzu. Najeriya da ba haka take ba a yanzu. To ginin da ya ɗora sai aka yi fancakali, aka watsar da shi.
Aka rushe.
Har ta zo cewar yanzu in ka zo kana magana a zo a yi siyasa domin ci gaba ko haɗa ko ci gaban ƙasa, wasu mutane sukan kalle ka kamar shashasha ko baka san abin da suke ba. Wasu ma su ce maka Najeriya ba ta taɓa gyaruwa ba. Wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki, waɗanda kuma mu ɗin mu muka taimaka wurin saka ƙasa a haka. Injiniya Abba Sule na Matazu, mataimakin shugaban jam'iyyar PRP mai kula da yankin Arewa maso Yamma.
Ranka daɗe, ga mu a wannan rana da marigayi Malam Aminu Kano ke cika shekaru 40 da rasuwa. Wannan saƙo za a isar duba da wannan bawan Allah ya taka rawa muhimmiya wajen kawo ci gaba da nema wa talaka na arewacin Najeriya da ma tarayyar Najeriya gaba ɗaya sauƙi a rayuwarsa.
To alhamdulillahi, a wannan babba rana ce mai matuƙar muhimmanci a gurinmu da kuma dukkanin jama'ar Najeriya har ma da wasu ƙasashe maƙwabta namu na Afirka. Domin rana ce da ake tunawa da wani bawan Allah wanda ya yi iya bakin ƙoƙarinsa domin kawo wa mutane siyasa da za su san ciwon kansu da kuma ƙoƙarin dogaro da kansu da kuma yin siyasa domin ci gaba ba domin cin riba ba. So wannan rana ce mai matuƙar muhimmanci, shi yasa a kowace shekara a jam'iyyar PRP muna kan gaba a wurin ba da gudunmawarmu a wajen taro a irin wannan da kuma makamantansa.
Misali, wani saƙo rayuwar wannan bawan Allah take isarwa ga al'umma, musamman masu tasowa?
Eh to, abin da ya kamata a yi musamman a irin wannan hali da mu da kanmu muka jefa kanmu shine babu abu da ya kamata a yi a yanzu illa cewa mu dubi halin da muke ciki, kuma mu gane cewa inda mun bi tsari ko kuma abubuwa da wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ya asasa a wannan lokaci, da ba mu samu kanmu a ciki ba. Siyasa ana yin ta ne domin ci gaba, siyasa ana yin ta ne domin ka ba da gudunmawa, siyasa ana yin ta ne domin yadda za ka yi ka taimaki wani, wani ya taimake ka, ƙasarka ta kai ka tsaya da ƙafarka, ƙasarka ta tsaya da ƙafarta. Saɓanin abubuwan da suka faru, halin da muka samu kanmu a ciki, dukkaninmu mu muka ja kanmu. Kowa ya ba da gudunmawa daidai gwargwado, kama daga wanda zai ba da jefa ƙuri'a zuwa wanda zai zo ya biya a zaɓe shi, zuwa wanda za a kuɗinsa za su kai shi kan muƙami, sannan kuma da wanda za a zo ranar zaɓe ya ce shi ba ruwansa da siyasa, ko ya kwanta a gida ya ce shi ba abin da ya shafe shi ba ne. Dukkaninmu mun taimaka wajen halin da ƙasar nan take ciki. Saboda haka idan muna son mu gyara abubuwan nan da muka yi wanda na lissafa su ya kamata mu daina. A yi siyasa don ci gaban ƙasa, a daina kwanciya mutum ya ce ni ba ruwana da siyasa. Siyasa ta shafe ka, idan baka yi ba za a yi maka. Dole kowa ya fito a dama da shi. Sannan in an fito za a dama da kai, ka yi abu don tunanin gobe ba don tunanin abin da za ka samu yanzu ba. Aiki ne, haƙƙi ne kuma akan kowane ɗan ƙasa ya ba da gudunmawa wajen zaƙulo mutane jajirtattu waɗanda suke za su taimaki rayuwar ƙasa, ba ka zauna kana tunanin cewa a'a, zan zaɓi wane zai bani kaza, ko wane zai bada kaza, ko wane zai kaza ba. In ma mun yi kuka, mu ma da namu laifin.
Idan masu kallon mu sun fahimce ka, kana so ka ce koyi da rayuwar Malam Aminu Kano zai iya zama hanyar da za a magance matsalar tarayyar Najeriya?
Ai inda an bi ta abin da ya da an ɗora akan ginin da ya fara, ai da Najeriya ba haka take ba a yanzu. Najeriya da ba haka take ba a yanzu. To ginin da ya ɗora sai aka yi fancakali, aka watsar da shi.
Aka rushe.
Har ta zo cewar yanzu in ka zo kana magana a zo a yi siyasa domin ci gaba ko haɗa ko ci gaban ƙasa, wasu mutane sukan kalle ka kamar shashasha ko baka san abin da suke ba. Wasu ma su ce maka Najeriya ba ta taɓa gyaruwa ba. Wannan shine halin da muka samu kanmu a ciki, waɗanda kuma mu ɗin mu muka taimaka wurin saka ƙasa a haka.